A tare mana babban janareto mana, ai akwai mai yawa saboda fanka. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. Yau ina jin muna da 9 ne ga wata ko? 9 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi 1444, wanda ya daidai da 31 ko 1 ga wata, 31 ga watan uku, miladiya shekara ta 2023. Insha Allah ta tashi aya ta 78, ita ce ta ƙarshe a wannan suratul Arafi, a suratul Hajji, suratul Hajji. Ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Na'am.
ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم.
Na'am.
وتكونوا شهداء على الناس.
Na'am.
فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم.
Na'am.
فنعم المولى ونعم النصير.
Fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Allah ya ce wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa ijtabakum wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj millata abikum Ibrahima huwa sammakum muslimina min qabl wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada'a 'alan nas. Fa aqimus salata wa atuz zakata wa atasimu billah huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Allah ce ku yi jihadi, shine wajahidu, ku yi jihadi fillahi a cikin ɗaukaka addinin Allah. Haƙƙa jihadi, iyakan jihadi na gaskiya, na haƙiƙa. Ai jihadi wajen me? Ɗaukaka kalmar la ilaha illallah, bi ma'ana litakuna kalimatullahi hiyal uliya, shine jihadi. Kai jihadi don kalmar la ilaha illallah ta ɗaukaka akan kalmar kafurci, kan kalmar shirka. Huwa ijtabakum, Allah ne fa ya zaɓe ku don ku yi wannan jihadi ku musulmi. To Allah ka samu a cikin wanda aka zaba. Huwa ijtabakum ai huwa astafakum, Allah ne ya zaɓe ku musulmi don ku yi jihadi, ku ɗaukaka addininsa, ku ɗaukaka musulunci. Sai ce to wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, Allah bai sa muku damuwa ko kunci a wannan addini ba. Dukkan shari'o'insa sauƙi ne da su. In ka dubi sallah, sau nawa ne a rana, minti ne ake kowace sallah, azumi wata ɗaya ne a shekara, haji shekara ɗaya ne a rayuwar mutum. Duk in ka dubi cewa sauƙi ne, ba wahala, ba kunci. Allah ya kawo wannan shari'a ta zama mai sauƙi a gare mu. Sai Allah ya ce to millata abikum, ku bi hanyar babanku, ku bi addinin babanku, ku riƙe addinin babanku. Babanku wa? Ibrahim. Nabi Ibrahim alayhi salatu wassalam shi ake ce masa abul anbiya'i, baban annabawa. An gane wannan? Allah ce to mu bi hanyarsa. Hanya Nabi Ibrahim babu shirka, babu tsafi, babu bid'a, tsantsan tauhidi ne. Dan haka ma yasa a cikin ce yake cewa idh kanat lakum uswatun fi Ibrahim, zaka tuna?
قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين آمنوا معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
Na'am. Na'am. Allah ya ce ya ku musulmi, kuna da abun koyi kyakkyawa game da al'amarin Annabi Ibrahima da mutanensa muminai musulmai. A wani lokaci za ku yi koyi da shi? Lokacin da suka ce wa mutanensu kafirai, inna bura'a'u minkum, mun barranta, ba mu ba ku, kuma wa badat bainana wa bainakum menene adawatu wal bagada, gaba da ƙiyayya ya bayyana tsakaninmu da ku har abada, hatta tu'minu billahi wahada, sai radda kuka yadda ba abun bauta da gaskiya sai Allah. To kai ma a matsayinka na mumini, duk wanda yake shirka, duk wanda yake hada Allah da wani, to ka barranta da shi ko da babanka ne, kuma ka sani abokin gabanka ne. Sai radda yadda cewa la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah, sai ya da ba wanda ake bauta bauta ta gaskiya ta hakika sai Allah. An gane wannan? Haka nan Allah ya ce millata abikum, ku bi hanyar babanku Annabi Ibrahim. Huwa sammakumul muslimina, Allah shi ya sa maku suna musulmi tun gabanin Annabi Ibrahim, tun bayan Annabi Ibrahim har zuwan manzon Allah. Ba mu da wani suna bayan musulunci. In za ka yi alfahari, ka yi alfahari da sunan musulunci, ba wata ƙungiya ba da waɗansu ƙatti suka zauna suka haife ta, suka sa mata suna, suka yanke mata cibi. Ba ruwanka da ita. Yawwa, ba ruwanka da ƙungiya. Sunanka musulmi, addininka musulunci. Duk wani suna da ka yayi mo ko aka yayi mo maka, to in ka je kabari da ku rabu. Dan amsan kawai da ake so ka bayar, ma dinuka diniyar Islam, ba wata ƙungiya ba. An gane? Da haka nan sunanmu na musulmi ɗin nan tun can duk wani addinin da Allah ya saukar a sama sunansa musulunci. In an kira shi kiristanci, ba Allah ne ya kira shi ba. In an kira shi yahudanci, ba Allah ne ya kira shi ba. In an kira duk wani sunan da aka kira shi a wurin Allah, shi abin da ya sani musulunci. Awwa, da haka Allah bai da wani suna ba a sanya wa bayansa bayan musulunci. Wasu ka ce hu waɗannan kuma suka ce damiri ne na Annabi Ibrahim, amma yawancin malaman tafsiri suna nufin damiri ne na Allah. Huwa shi Allah sammakumul muslimina min qablu, min qabli ish, min qabli Ibrahim ma. Allah shi ya sa muku suna tun gabanin zuwa Annabi Ibrahim, sunan ku musulmi a dukkan littafan da ya saukar, Allah ya saukar da su. Wa fi haza, a wannan littafin ma Qur'ani kenan, sunan ku musulmi. Haka wa fi haza, wannan damiri menene? Qur'ani. A Qur'ani ma sunan mu me? Sai za Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna.
الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Kun ji? Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku da ku imani, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, haqqa tuqati, matukan jin tsoron sa, wala tamutunna, karfa ku yadda ku mutu, illa wa antum muslim, face kuna musulmai. Da Annabi Ibrahim Yaqub ya zo mutuwa, me ya ce wa dokokinsa?
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم Wanda ba
Ba ita bace, ya shiga da yawa Qur'ani kenan.
إلها واحدا ونحن له
Yawa musulmi wanto shi.
Na tafi wani wuri ne.
Yayi Qur'ani kenan. Allah ya ce, shin kuna nan ko kana nan kai manzo Allah lokacin da mutuwa ta zo ma Annabi Yaqubu, yake tambayan ƴaƴansa da jikokinsa cewa bayan na mutu wani addini da su yi? Sai suka ce za mu yi addinin da baban kai Annabi Ibrahima da ɗansa Ishaqa da Isma'ila da ma shi kansa Yakubu da shine dami ilahan wahida, shine mu bauta ma Allah shi kadai, kuma wa nahnu lahu mu musulunta. Kenan ashe addinin da Allah ya saukar shine menene? Musulunci. Allah bai san wani addini ba bayan musulunci. Haka nan huwa sammakumul muslimina, Allah ya sanya muku suna musulmi min qablu, tun gabanin can, wa fi haza, da wannan Qur'ani din ma. Saboda me? Li yakuna ar-rasulu shahidan alaikum, don man Allah ya ba da shaida akan ku cewa ya isar, kuma ku shaida cewa menene? Ya isar. Manzo Allah ya isar da musulunci, musulmai sun tabbatar da manzo Allah an isar musu da musulunci. Wa takunu shuhada ala nas, kuma musulmai za ku zama shaida ma sauran al'ummomi da suka wuce. Ta ina za mu musu shaida? Shine mun karanta Qur'ani, an ba mu kissa cewa annaban su ma sun isar, kaga mu ma shaida ne akan su. An gane wannan? Da haka Allah ya ce to faqimu salata, ku tsai da sallah, ayi ta kan lokaci da rukunanta, an gane, da sunnoninta. Wa atu zakata, kuma ku ba da zakka na haƙƙin dukiyoyinku. Wa tasimu billah, ku riƙi ya igiyan Allah, ku riƙe Allah. Duk wanda yake son ya riƙu mai taimakonsa, mai fitar da shi daga duk wani fitina ko musiba, to riƙi Allah. Domin me? Huwa maulakum, dama Allah shine majibincinku, shine waliyinku. An gane? Kai fa ni'mal maula, madalla da wannan majibinci, mu kan madalla da shi. Kuma wa ni'man nasir, madalla da wannan mai taimako shine Allah. Ba mu son taimakon Inyasi, ba mu son taimakon Tijjani, ba mu son taimakon Abdulkadiri, ba mu son taimakon Shehu Usmanu, kai na manzon Allah ba mu son taimakon sa. Karewar ta kenan. Taimakon wa muke so? Saura kuma a je a fassara maganar tawa. La ilaha illallah. Kun ji wai bai son taimakon manzon Allah ma. To nawa kake so? Na Allah. Manzon Allah shi da kansa ya ce wa iza sa'alta fas'alillah, in zaka roƙa ka roƙi Allah, bai ce ka roƙe shi ba. Wa iza sta'anta fasta'in billah, in da ka nemi gudumawa agaji ka nema ga Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bautawa, kai kaɗai muke neman taimako, ba manzon Allah a ciki. Wannan shine gaskiyar magana. Amma su 'yan bidiya gani suke wai wani abun gwadi ne a cewa ana neman taimakon manzon Allah. A'a, manzo Allah ya taimaka mana wajen zuwa da musulunci, ya kuma karantar, Allah saka mana alheri. Amma maganar da muke yi, in mun shiga musiba, mun shiga bala'i, a nan kuma zai taimaka mana? Allah ne. Dan ku banci irin taimakon da muke nufi. Amma duk wanda ya maka abun alheri ya taimake ka. Yanzu ko kuɗi na baka, ina taimaka maka, balle na baka hanyar shiga aljanna, ina taimaka maka. Amma yanzu dan na ɗauki kuɗi na baka, shine kuma ka shiga musiba ka kira ni? To mai hankali ya gane inda aka sa gaba. Haka idan yan bidiya kun je kun yi rudu, ku je da rudunku. Mai hankali ya san me muke nufi. An gane wannan? Yawa, ci gaba. Amin. To mun gama fa, da mu je sabon sura kuma. Wannan sura, Suratul Mu'minuna, tana da wasu siffofi wadda wannan siffofi na mu'minai in baka hada su ba, to kar ka sa kanka a cikin su. Siffofi ne sun kai akalla 10. Kun gane? Yawwa, Suratul Mu'minuna, ku tsaya ku ji siffofin ɗaya bayan ɗaya. In wannan siffofi baka hada su ba, ko baka hada majoritin su ba, to kar ka yi tsammani zaka je aljanna, wuta zaka tafi. Allah ka tsare mu. Ci gaba malam, ci ga a gurguje.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون.
To kun ji, Allah ya ce qad aflahal mu'minun, mu'minai sun rabauta, mu'minai sun samu babban rabo. To su waye su? Su ne yanzu za a faɗa mu'minan yanzu a faɗe su da suka rabauta ɗaya bayan ɗaya, je ka.
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
To kaji siffar mu'minan na ɗaya, alladhina hum fi salatihim khashi'un, su ne wanda suke da khushu'i a sallah, wato bi ma'ana suna kaskantar da kansu, suna tsoron Allah. Sallan su ba ta tafiya wajen tintintinin abubuwa na duniya, a'a, hankalinsu da tunaninsu yana wurin Allah, sun kaskantar da kai, suna da khushu'i. Khushu'i shine ka kaskantar da kanka, Zuwa wurin Allah, da tunaninka da kominka ya koma wurin Allah lokacin da kake sallah. To ka zama kenan khashi'un fi salatihi. To haka kake cikin sallanka, baka tunawa da shagunanka, matanka, 'ya'yanka, waye, wata hayaniya ta duniya. Hankalinka wajen Allah yake. Dan almusalli yunaji rabba, duk mai sallah yana ganawa da ubangijinsa. Sai za mu lalace, to ku shirya, ku shirya ganawa. Tufanka ya zama tsaf, tunaninka ya karkata zuwa gare shi. To wannan kaya da kai ne khashi'un fi salatihi. An fahimci wannan? To mun ji siffa nawa? Ɗaya. Suna da khushu'i a sallarsu su mu'minai. Siffa ɗaya kenan, je ka gaba.
والذين هم عن اللغو معرضون.
Yawa, kaji siffa biyu. Wallazina hum anil lagwi mu'ridun, ba sa ashar, ba sa ashar. Allah, mumini baya ashar. Ku riƙe wannan. Lagaw shine ashar, shine batsa. To wallahi duk mumini mai kamammen kai, in ya ji ma dai toshe kunnen, zaka ji na cewa uzu billahi, uzu billahi, ya ji an yi ashar, in ba mumini ne. Duk wanda kaga yake ashar, wallahi ba mumini ba ne, dan tasha ne. Shine gaskiyar magana. Wallazina hum anil lagawi mu'ridun, su ne game da galau sukan bujire, sukan ki. Lagawi da malamai suka ce ya ƙunshi nau'i biyu ne: mummunan aiki, mummunan magana. Menene mummunan magana? Ashar. Mummunan aiki fa? Sata, ƙwace, fashi, kisan kai, luwaɗi, zina. To shine aiki zalunci, to shine aikinsa. Yawa, dama lago kashi biyu: na baki, na gaba. Na gaban shine na irga muku, na baki kuma fa batsa, ashar. To mumini baya yi. Duk wanda ya samu a kansa haka, to ya cire kansa daga cikin muminai. Siffa nawa? Tsoro cikin sallah, wato khushu'i. Na biyu kuma nisantar duk wata mummunan aiki na magana ko na aiki. Haka ne? Mu je na uku.
والذين هم للزكاة فاعلون.
To kaji siffa ta uku. Wallazina hum lizzakati, suna fidda zakka a dukiyoyinsu, yawa suka ba wa talakawa haƙƙinsu. Duk wanda yake da dukiya bai cire zakka, ba mumini ba ne, ba mumini ba ne. Sai yasa ma shari'ar musulunci ta sanya wanda yake da dukiya ya ki fitar da zakka, sai aka gano shi, to iya shekarun da ya bai cire ba, sai an cire. Bayan an cire kuma a raba dukiyarsa kashi biyu, a ƙwace rabi. Shine punishment ɗinsa, a ƙwace rabi. In shekara 10 ya yi, sai ya biya. In shekara 20 ne, sai ya biya. In 30 ne, sai ya biya. Bayan ya biya kuma sai a yi lissafin dukiyarsa ɗin gaba ɗayanta, sai a raba ta kashi biyu, sai a ƙwace, sai a bema talakawa ko a kai treasury na gwamnati a bashi rabi, gobe ya ƙara. An gane wannan? Siffa nawa kenan? Uku ko? To mu je gaba.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Kaji siffa ta huɗu, wallazina hum li furujihim hafiz, ba sa zina, ba sa luwaɗi. Duk wanda kaga yake zina ko yake luwaɗi, ba mumini ba ne. Shikenan, ba sa zina, ba sa luwaɗi. Yawa, duk wanda kake ke zina ko yake luwaɗi, kar ka kidan ya daga cikin muminai. Sai sa ma aka ce wanda ya zina, in ya taba aure, kawai a jefe shi har ya mutu. In bai taba aure ba kuma, bulala 100 a gaban jama'a. Kuma in bayan masa bulala 100 ma, ba za a karɓi shaidansa ba, sai ya bayyana tubansa an ji karara. Allah sawwaka, Allah raba mu da zina. Ci gaba. Illa ala
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم.
Fa innahum
فإنهم غير ملومين.
Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Allah ce su mu'minai din da suke kiyaye farjin su, ba sa saka shi sai matansu ko kuyangi da aka kamo wurin yaƙi na kafirai. Ba maka je ga yarinya anguwa ta yi kyau, maka je ka shiga ta ce wai kuyanga ba ne. Ƙarya kake, zina kake yi, zina ne kawai. Ba a samun kuyangi sai ta waɗanda aka kamo su wajen kafirai aka yi yaƙi. Su ne ake sai da su, su ne ake gadan su, su ne ake ba da kyautansu. Waɗannan yanzu kuma babu su. Kuma yaƙin da aka yi shi litakuna kalimatullahi al-uliya, yaƙin da aka yi dan la ilaha ta ɗaukaka, shi ne ake kama bayi. Dan yi haka yaƙin ba sa sama a tsakanin musulmai su ba a kama bayi. Sai sa yaƙin da aka yi tsakanin Ali bin Abi Talib da Muawiya ba a kama bawa ba.
Yaƙi da aka yi tsakanin Aisha da Talha da Zubair da Ali ibn Abi Talib ba a kama bawa ba, ba a kama bawa a yaƙin civil war, yaƙin basasa ba a kamawa, sai da kafirai tsantsa suna ake kama bayansu. An fahimci wannan? Yawwa. Fa innahum ghayru malumin, in matan mutum ne ko baiwarsa ne, wannan ba abun zargi ba ne, bai yi laifi ba. An gane wannan? Tayyib, yanzu dai muna da siffa nawa? Huɗu. Mu je na biyar.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Wannan duk ƙarin bayani ne akan wancan, ba wata siffa ba ne, ƙarin bayani ne. Fa man ibtaga wara a zalika fa ulaika humul adu. Wanda ya nemi ya biya buƙatarsa ba ta matarsa ba, ba ta kuyangansa da aka kama wurin yaƙi ba, wannan sunansa ɗan ta'adda mai ƙetare iyaka, ya zama mu'tadin, ya zama mu'tadin asim, mai ƙetare iyaka, ɗan ta'adda. Da haka nan luwaɗi ta'addanci ne, zina ta'addanci ne, bi ma'ana wai ƙetare iyaka ne. Allah ya raba mu da luwaɗi da zina. Ci gaba.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Kaji siffansu ta biyar, su mu'minan fa. Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, su ne waɗanda idan an ba su amana sukan tsare ta, ba sa ci. In shago ka saka shi ba zai cuce ka ba, in kuɗi ka ba shi ajiya za ka samu abinka yadda suke, ko ba gane ba ne? Idan aikin gwamnati aka ba shi zai tsare dukiyan gwamnati, kwabo ba zai taɓa ba, ba zai sama da faɗi da biro ko da alƙalami ba, ba zai yi ba, ba zai bari abu ba. Wa ahdihim ra'un, kuma sun yi alƙawari suna cikawa, bai cin amana, kuma yin alƙawari yana cikawa. To duk wanda aka bashi amana ko kuɗin al'umma ko kuɗin gwamnati yake sata, wannan azzalumi ne, ba mumini ba ne. Sa'annan wanda in yi alƙawari baya cikawa, azzalumi ne, ba mumini ba ne. Kaga wannan aya ita kadai tana ɗauke da sufofi akalla guda biyu ita kadai. Kaga muna sufofi wajen guda shida kenan. Walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, suna kiyaye amana, in sun yi alƙawari suna cikawa. Sai saba manzo Allah ce alamar munafiki uku ne: in yayi zance yayi ƙarya, in an bashi amana ya ci, in yayi alƙawari ya saba. To wannan alama mai haka munafiki ne. Allah ya sawwaka. Ci gaba.
والذين هم على صلواتهم يحافظون.
Kun ji siffar su ta bakwai, wallazina hum ala salawatihim yuhafizun, wannan su suke kiyaye sallah akan lokaci. Mitin bai hana su yin sallah, ganawa bai hana su yin sallah, taron siyasa bai hana su yin sallah a lokaci, aiki a ofis bai hana su yin sallah kan lokaci, zama a shago bai, duk wani aikin da suke yin sallah ta su ci a rufe kawai. Sai sa Abubakar Siddiq, Allah ya kara masa yarda, lokacin da ya kafa gwamnatinsa, ya yi rantsuwan kama aiki, ya ce ya kira gwamnoninsa da dukkan ma'aikatansa, ya ce musu to mafi muhimmanci a gwamnati na sallah, abu mafi muhimmanci sallah. In lokacin sallah ya rufe dukkan wani fayil, ba aiki kuma sai an gama sallah. To duk wanda kaga baya haka a gwamnatinsa, akwai tambaya a kansa. Allah ya tsare. Ci gaba.
أولئك هم الوارثون.
Waɗannan su ne magada, su ne magada. Allah ka samu a cikinsu. Me da su gada? Ci gaba.
الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, su ne waɗanda su gaci aljanna mafi ƙololuwa, mafi daraja, wanda manzo Allah ce in zaka roki aljanna ka roke ta, a hawa 100 take, tana saman kowace aljanna, ita kuma al'arshi ma ya mata inuwa. In da ka roƙa ka roƙi firdausi, tafi kowace ni'ima, tafi kowace kayan holewa. Amma kun san cewa tashin kiyama duniya da ayi ko? In ce kun sani, a duniya ba za a tashin kiyama. Aljanna na a nan duniya za a kawo ta, sai an naɗa wannan ƙasa mai dattin, an naɗa sama, sai a sake sabuwar duniya.
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات.
Yawa, kaji, yawa.
وبرزوا لله الواحد القهار.
Allah ce ranan da a canja ƙasa a kawo sabuwa gau, wadda babu datti a kanta, wadda ɗan adam bai ɓata ta ba, mai ƙanshi kaman almiski, ta fi ma bin shi ƙanshi, kal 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 kal, babu datti, kuma ba za ta yi datti ba har abada. Dama wa mai zuwa da dattin? Ɗan adam. To shikenan, kuma ranan babu datti. Sama da a naɗe ta, za a naɗe ta, babu rana.
نطوي السماء كطي السجل
Allah ce ranar da zamu naɗe sama, kamar yadda mai rubutu in yayi rubutu yakan naɗe takarda, haka zamu naɗe ta kuma shikenan. Babu rana balle ka ji zafinta. Ni'ima ne kawai. Hum fiha khalidun, Allah ce za su dawwama. Ba ni'iman duniya ba, yau akwai gobe babu. Duk wata ni'ima da ka gani a duniya, wallahi za ka batta, ko mutu ka bari, ko kuma kana da ran ta ƙare. In mulki ne, yau kana kan kujeran, gobe ba kai ba ne. Ba shikenan ba ne? Yau kai ne kana kafafa, kana yawo a gari ana jiniya, gobe za ka shigo garin ma ba san ka zo ba. Ko ba ka ba ne? Akan in ka samu dan adawan gwamna ma ya hana ka shigowa, ya ce ka zarce yi hanyar Maiduguri, ba dai ciki ba. Kuma kai ka san yadda gwamnati ke yi, dole ka zarce. Allah ya zauka. Ci gaba.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين.
Bayan an faɗi siffan muminai, siffan mumini, to yanzu Allah nan kuma zai nuna ikonsa yadda ya halicci mutum, ya nuna yana da girman iko, kuma bai kwaikwaya wurin wani, kuma bai kwaikwaya ba, shi da kansa ya kirkira da tunani irin nasa na Allah mai girma ya halicci mutum. Allah ce walaqad khalaqanal insana min sulalatin min tin. Walaqad khalaqanal insana min sulalatin min tin. Sulalatin min ay khulasat at-tin, khulasat at-tin. Allah ce ni na halicci jinsin mutum daga tsantsan yumbu. Tsantsan yumbu, me tsantsan yumbu? Tabo. Daka asalin ka tabo ne, don Annabi Adam tabo ne, kai kuma daga digon maniyi. An ji farkon halitta? Farkon halitta daga ƙasa, mu kuma sauran mutane fa maniyi shine. Ci gaba.
ثم جعلناه نطفة في قرار مكين.
Summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Allah ce sa'an muka sa zuriyan Adam daga digon maniyi, maniyi nan kuma muka saka shi fi qararin makin, a matabbaci amincacce tsararre, shine menene? Ma'aifa. Lokacin da maniyin ya shiga, saboda tsaronsa bai zube ba, ba dan Allah ya tsare ma'aifa ba, takan riƙe abin da ke cikinta sai ya zube. To amma Allah da ikonsa maniyin ya shiga baya zubewa. Fi qararin makin, a matabbaci amincacce, wadda har lokacin da Allah zai cika halittar mutum haka anan yake zaune. Ci gaba.
ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة. فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما. ثم أنشأناه خلقا آخر.
Fatabarakallahu.
تبارك الله أحسن الخالقين.
Scientists wala musamman na musulmi da na kafirai sun yi bincike a wannan aya. Wannan aya take gabanmu, aya ta 14. Da kafiransu da musulminsu sun tarar 100%, 100% haka halitta take, ba daɗi ba ƙari. Ya nuna ƙur'ani littafin Allah ne, kuma yana tafiya da ilimi, yana tafiya da zamani. Duk abin da Allah ya faɗa ɗin nan haka kowa aka halicce shi bayan Annabi Adam. Kowa haka ne, kowa sai ya bi wannan matakin, kowa sai ya bi wannan tsawar ɗin, daga wannan mataki zuwa wannan, zuwa wannan, zuwa wannan, kowan mu haka ya taho. Allah ya ce thumma khalaqana nutfata. Allah ce na halicci maniyi. Maniyin Allah ne halicce shi, ko ba haka bane? Maniyin namiji a kwankwasonsa yake, maniyin mace a kirjinta yake. An gane wannan? Tayyib. Allah ya ce ya halicci nutfa, shine maniyi. Bayan ya halicci maniyi ɗin nan, daga cikin maniyi kuma alaƙatan ya mai da shi jini. Wato kenan kamar da manzo Allah ya faɗa, kwana 40 yana maniyi. In ya cika kwana 40 sai ya canja maniyi na sai ya zamo jini, gudan jini haka. Mataki nawa kenan? Biyu. Summa mudgatan, a maniyin ɗin nan da ya zama jini, jinin sai ya zama tsoka, curarriyar tsoka a cikin ma'aifa ɗin.
Idan ya zama tsoka ɗin nan, fakalakna mudgata izama, wannan tsoka ɗin nan sai Allah ya maida ita ta zama ƙashi. Mataki nawa kenan? Uku. Daga maniyi zuwa ina? Jini. Daga jini zuwa tsoka, daga tsoka zuwa ina? Ƙashi. To bayan mataki nawa? Hudu. To barka ji wani matakin. Faka saunal izama lahama. Wannan da ya zama ƙashi ɗin nan, sai Allah ya halicci nama da fata. A sa nama ɗin a jikin ƙashin, fata kuma ta zo ta rufe wannan nama ɗin. Summa an sha'anahu khalqan akhar. Daga nan kuma sai mu busa masa rai. Kaga da yana matsayin baya motsi, ya dawo yana motsi. Kaga ya zama wata halitta ta daban, ba yadda yake a farko ba. Kai, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Albarka da tsarki ya tabbata Allah mai iya halitta da bai kwaikwaya wurin kowa ba. To a gaya mana mutumin da ya fito ba ta wannan hanyar ba, kuma ba wani malamin kimiyya da ya ce ba haka ba ne, da kafuransu da musulminsu. Wanda ya nuna maka ƙur'ani littafin Allah ne. Ai wani bature da ya karanta sai yana cewa wai shi wai wannan annabi ɗin nan manzon Allah kenan, ina ya samu ilimin kimiyya? Aka ce masa ba ilimin kimiyya ba ne, daga wurin Allah ne. Lokacin ma ba san wani abu ilimin kimiyya ba a ilimance, amma daga wurin Allah ne. A sakamakon haka Turawa da yawa sun musulunta, wanda su sun san cewa in ba Allah ba, ba wanda ya sai wannan bayanin kuma su auna a ilimance kuma suka same shi haka. Allah ya faɗa kuma sun gwada sun gan shi a aikace, haka ɗin yake, ba daɗi ba ƙari. Haka nan da yawa sun musulunta, sai dai waɗanda suke da girman kai a cikinsu kuma kafirci ya ci su, to wannan kuma ba yadda za ka yi, wanda ba Allah bai shirye shi ba, ba yadda za ka yi. Hakan nan Allah ya gwada ikonsa, ya halicci mutum, ya bi mataki-mataki. To yanzu dubi duk wannan matakin da aka biyo da mutum, ƙarshensa zai zo ya mutu, Allah zai kashe shi. To yanzu idan kai ne ɗan adam sai ka ce, a yanzu duk wannan wahala da na yi, in zo in lalata wahalan da na yi a banza, in zo in kashe shi? Ina, Allah yana da hikima. Duk wannan matakin da aka biyo, shi fa Allah bai yi wahala ba. Dukkansu maniyi ɗin zamo ne sai ya zamo. Tsoka ɗin, ai gudan jinin zamo ne ta zamo. Tsokan zamo ta zamo, ƙashin zamo ya zamo, fatan zamo ta zamo. Ba wahala a ciki.
ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة.
To kaji, Allah ya ce da halittan ku ku mutane da tayar da ku, wahalansa in ma akwai wahala bai wuce kamar mutum ɗaya ba. Duk duniya ɗin nan, duk yawansu har ƙarshe, a wurin Allah bai wuce wahalansa bai wuce kamar halitta ɗaya ba. Mutum ɗaya ma cewa aka yi zamo ya zamo da ƙasa kawai, Annabi Adam.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Allah ya ce iyaka abin da yake in yana so abu ya zanto sai ce masa zamo, kuma dole ya zamo. Adam zamo mutum, daga ƙasa sai ya zamo. Kai ɗan Adam ba, zuriyan Adam zamo daga ɗigon mani sai ka zamo, kuma ba kai saka ki zamowa ba. Sama tsaya ya ta tsaya, rana yi aiki, dukkansu. Saboda haka nan ba wani wahala a ciki a wurin Allah. Yawwa, Allah yana da hikima. Za a zo a kashe mutum kuma a tashe shi, a yi masa hisabi kan zamansa na duniya. Allah ya sa mu ci jarrabawa. Ci gaba.
ثم إنكم بعد ذلك لميتون.
Yawwa, ka gani? Thumma innakum ba'da zalika lamayitun. Bayan waɗannan mataki da kuka biyo, daga mani zuwa gudan jini, zuwa tsoka, zuwa ƙashi, zuwa fata, zuwa busa rai, Allah ce in an gama wannan gabaki ɗaya kuma sai ku zo ku mutu. Ba haka ba ne? Yanzu nan duk me muke jira ne? Kuma ba yadda za ka yi, ita kake jira. A to ba ita kake jira ba, tafi wata duniyar ka je ka jira wani abun daban. Wallahi duk abin da Allah ya faɗa sai ka samu haka ne. Duk wannan matakin da aka bi, kana jiran mutuwa ne kawai, mutuwa ta zo ta ɗauke ka, kuma bayan ka mutu a tashe ka. Yawwa, ci gaba.
ثم إنكم يوم القيامة تبعثون.
Kaji, kaji. Thumma innakum yawmal qiyamati tub'asun. Allah ce bayan kun mutu kuma ran tashin kiyama a tashe ku saboda hisabi, saboda sakamako na zaman duniyan da kuka yi.
ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق.
Na'am.
وما كنا عن الخلق غافلين.
Allah ya ce walaqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iqa wa ma kunna 'anil khalqi gafilin. Ga wani ikon Allah kuma da ya nuna. Yace ya halitta a saman mu ƙofofi bakwai. A tafsirin malamai na farko, ƙofofi bakwai ina bi ma'ana saman bakwai, kowace tana da ƙofa. Sai sa manzo Allah ma lokacin da ya yi mi'raji, duk inda ya je sai mala'ikun da suke wurin su tambaye shi, shin an aiko Muhammadu ne? Sai ce an aiko. Da wa kake tare? Sai ce da Muhammadu. An aiko shi ne? An aiko shi. Sai a buɗe masa ya tafi. Sai da suka je har sama ta bakwai. Da aka je sama ta bakwai kuma mala'ika biyu ya ce to mukan ga iyakar tsayawan mu, daga nan ba ma gota sai dai kai ka tafi. Sai manzo Allah ya je har wurin Allah a sama. Amma ka samu wani mulhidi dan bidiya ce Allah ba a sama yake ba, a gidanku yake. Ai na karbo sallar. Saba tara'ik, saman bakwai kowace da kofarta, ba kuma mai wucewa sai da izini. Wannan shine fassarar fauka saba tara'iq, kofofi bakwai. Wasu kuma suka ce a saba tara'iq ana nufin a jikin mutum ne, huɗu a samanka, uku a ƙasanka. Kofofi huɗu na samanka su ne kofan kunne, kofan hanci, kofan baki, kofan idanu. Ba su ne huɗu ba? A ƙasanka kuma kafa uku, cibiya, azzakari, dubura. Su ne ƙofofi bakwai da Allah ya fitar a jikinka. An gane wannan? Wasu malamai sun ɗauki wannan fassara, wasu sun ɗauki wancan fassara. Duk wanda ka ɗauka, alhamdulillah, Qur'ani ne ya ɗauka, kuma duk haka ɗin ne. In saman ne bakwan ne, in kai ma jikinka ne ƙofofin bakwai ne. To me ƙarya ciki? Littafin Allah ne, duk ya ɗauka. An fahimci wannan? Walaqad khalaqnakum, Allah ta hakika mun halicce ku. Ai walaqad khalaqna, hakika mun halitta, fawqakum, a saman ku, sab'a tara'iq. In a saman ka ne kai ma daga kafofinka, ina ne saman ka? Azzakari, cibiya, al'aura, idanu, kunne, hanci, baki, kai ma a saman ka suke, ba kafa suke ba. In kuma sama din ne ma, saman a saman mu take. Me kare a ciki? Duk ya tabbata. Ci gaba. Wa ma kunna anil khalqi gafilin. Allah ce bai gafala ba daga halitta, ya san abin da ya halitta, shi yasa ke gaya muku. Yawwa, bai gafala ba, ya san komai kayansa, shi ya halitta. Ci gaba.
وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض.
Na'am.
وإنا على ذهاب به لقادرون.
Ga wani ikon Allah kuma da yayi. Duk fannin Allah na faɗan ikonsa ne don mu bauta masa, mu gane girman ikonsa ba. Shine wani abu da ake gaya mana. Allah ce wa anzalna minas sama'i ma'a biqadarin fa askannahu fil ardi wa inna ala zahabin bihi laqadirun. Allah ce ni kadai na saukar da ruwa daga sama, kuma ruwa daga sama ɗin nan biqadarin, gwargwadon biyan bukatanku. Da Allah ya so sai a yi ta ruwa ba yankewa, duk gini su rushe, ba za ka fita gona ba, ba za ka je kasuwa ba, ba za ka je wurin aiki ba, ruwa ya ƙi yankewa. Ashe hikiman Allah ne, tausayin Allah ne yake ba mu ruwan gwargwadon biyan bukatanmu. A yi a yi ban iska, a yi a yi ban iska, a yi damuna, a yi rani. Wallahi da Allah ya so sai zama sarmada har abada, ruwan ya ta zuba, kuma dole sai ta zuba. Ta amma Allah sai ya ce wa ruwan, in ka zuba gwargwadon ka za ka tsaya, don mu ji daɗin rayuwa a ban ƙasan. Ba kwa ganin ga ƙasashe manan da yawa da ake yawan musu ruwa, ba ba kullum ake yi ba, amma in aka yi sati ɗaya na ruwa ka ji gini suna ta rushewa. To me kake jin an shekara guda ana ruwa, ko shekara 2, ko shekara 10, ko shekara 20 bai yanke ba? Ya da kai ka rayu? Bai kadarin Allah ce mun saukar musu da ruwa gwargwadon biyan bukatansu. Bayan haka ga wani aiki da muka ji Allah, fa askannahu fil ardi, da muka saukar da ruwa daga sama ɗin nan sai muka tsare shi a ƙasa. Wani yana samanta ku ɗiba, wani kuma sai kun tona rijiya ku same shi. Da Allah bai so ba, in an tona cikin ƙasan ba za a samu ruwan ba, a samanta ɗin ma ba za a samu ba. Amma saboda Allah mai jin ƙai ne, mai jin tausayi ne, bayan ruwan ya sauka daga sama sai ya kwanta, ka je rafi gashi nan, ka je kwari gashi nan, in ma ka tona ƙasa kuma ka samu ruwan a can ƙasa a rijiya ka same shi, in ka tona bohol ka same shi. Wa ya tsare shi? To.
Mu gode ma Allah. Allah ya ce to in ba ku gane ba, wa inna ala zahabin bihi laqadir. Allah ya ce in na so sai in tafi da ruwan, na ƙonar da shi, in kafar da shi, ku nema ku rasa, kuma ba da sai kai ƙara. To wurin wa ka kai ƙara? Gaya mun wa ka kai ƙara? Ka ce ka kai ƙaran Allah, ruwansa ya kafe, ya hana ruwan. Babu. Jin kai ne kawai da tausayi Allah ya mana. Sai Allah yake cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsu.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
Allah ya ce kai mutum da ku mutane za ku tsaya kuna kidanya ni'iman Allah, Allah ya mana kaza, Allah ya mana kaza, Allah ya mana kaza. Allah ce ba za ku iya ba, ni'imomin sun fi ƙarfin irgawa. Kai a jikinka kawai ka dubi ni'iman da yake jikinka nawa ne, da wanda ka sani da wanda baka sani ba. To balle sauran nan ni'imomi da aka maka, ni'iman abinci, ni'iman ruwa, ni'iman numfashi, ni'iman ƙasa, ni'iman abun hawa, ni'iman me, ni'iman me, ni'iman me, wanda ba ɗaya da naka ne a ciki. Sai mu gode ma Allah. Ci gaba.
فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya ce fa ansha'na lakum bihi, da wannan ruwan da muka saukar sai muka tsirar muku da jannat min nakhil, gonaki na dibino. Su Laraba sun sani ai, gonaki na dibino wa anabin da inibai. Allah ya tsirar da wannan ruwan, ruwa ɗaya, amma kuma ga abin da ake cirewa cikinsa daban-daban, test ɗinsa daban-daban, kalansa daban, zaƙinsa daban, amma ƙasa ɗaya, ruwa ɗaya. Ya aka yi hakan nan? Ikon Allah. Allah ce kai lakum fiha fawakiya kasira, ga vegetable nan kala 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 da Allah ya fitar wanda muke amfani da su. Da haka ma ce wa minha ta'kulun, da wannan 'ya'yan itace da tsiro ɗin nan da vegetable ɗin nan shine kuke ci, in babu shi babu rayuwa. Ta ga wannan ya zama wajibi mu gode ma Allah, mu bauta masa shi kadai. Na'am, ci gaba.
وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن تنبت بالدهن وصبغ للآكلين.
Wa shajaratan takhruju min turi saina'a tambutu bid-duhuni wa sibgin lil akilin. Allah ce ga wata baiwa da yayi. Allah ya fitar da wata itaciya, ita ce ainihin zaitun. A ina ya fitar da ita? A gurin da ake ce masa Ɗuri Saina. Ɗuri Saina ina yake? A Masar. Yakin da aka yi tsakanin Masar da Isra'ila, Isra'ila da ta mamaye gurin, ta mamaye, wadda Isra'ila bata mayar wa Masar ba sai da suka yi yarjejeniyan zaman lafiya, suka yi exchange ma na ainihin ambassadors tukunna ta dawo Masar. Yanzu na ƙarƙashin Masar. To a wannan guri duk duniya ba inda ake samun bishiya ta zaitun sai a wannan guri. Ko ana samu bai kai wannan guri din ba a duk duniya. Wannan zaitun ɗin nan akwai mai da ake samu a jikinsa kamar man gyaɗa, sannan kuma akan samu da ganyensa ana miya, ana romo da shi. Su Larabawa sun sani. Shi ne Allah ke cewa wa shajaratan, da wata bishiya ta khuruju min Turi Saina, wadda ta fito a ina? A wannan gari Turi Saina. Nan ne ba Annabi Musa ya gana da Allah, an san gurin ko? A cikin Masar yake. Bidduhuni tana fitar da mai, mai ɗin nan ana miya da shi, ana shafawa da shi, abubuwa da yawa ana yi. Kai wasu bigin lil'akilin, da abun abinci ma wanda ake miya da shi, ake roma, duk ana samu a jikin wannan bishiya din. Wannan duk Allah ya yi ne don mu gode masa, mu bauta masa. Na'am, lokaci ya yi ko? Mun kwana aya ta 20, insha Allah gobe za mu tashi aya ta 21 karatun yamma, sai kuma na dare. Karanta mana tambayoyi mu ji. Alaikum salam.
Wani bawan ya kawo kwafi na Alƙur'ani ya sa mahaifiyarsa ko mahaifiyarta cikin addu'a.
To Allah ya ji kan ma'aifiyansa, Allah ya ji kan ma'aifiyansa. Na'am.
Ya ce ya ji wani malami da yana cewa wai da nafiloli da ake magana shi ne ake ka ƙara ta addini.
Eh?
Nafiloli da aka ce mutum da nafiloli bayan farilla, wani ma'anarsa ya ƙara a addini, wanda yanzu waɗansu suke cewa bid'a ne.
Ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tsine wa mai ƙarya. Ka malaman bid'a dillalan sharri. Ko ji abin da yake cewa? Wai ai nafila ma'anan ta ƙari, eh ƙari. Wa min al-laili fatahajjad bihi nafilatan laka.
Ƙari amma akan me? Shi abin da yake nufi, tunda nafila, sallar nafila ƙari ne, to duk abu da aka ƙara a addini sunansa nafila, daidai ne, ko da manzon Allah bai yi ba. Ko ba ku ji ba ne? Sai za a ce to Allah tsine mai ƙarya, haka ne ake nufi. Shin sallar nafila ɗin addini ne ko ba addini ba ne? To idan sallar farilla addini ne, wai zama wajibi ka yi, sai aka ce ga wata nafila kuma don ka samu ƙari akan wajibin nan, don a ƙara maka lada, me aibi a ciki? Me bidi'a a ciki? Kuma hikiman da aka sa nafila ta zama ƙari, saboda tashin kiyama idan sallanka ta farilla bata cika ba, la'alla wajen ruku'i ka tauye shi, ba kai daidai ba, ko sujuda an samu naƙasu, ko karatu an samu naƙasu, sai a ɗauko wannan nafila ɗin kan nan sai a cika maka da shi, don menene? Ma'aunin ka yi nauyi, ka tafi aljanna. Ko ba rahama ba kenan? To daidai ne ka je ka ƙirƙiro wani abin da ba addini ba, ba ibada ba, kamar mauludi. Manzo Allah bai yi ba, bai ci a yi ba. Sadakan fidda'u bai yi ba, bai ci a yi ba. Sadakan 40, sadakan shekara bai yi ba, bai ci a yi ba. Ko ba gane ba ne? Rike carbi bai ci a yi ba. Taron aure bai ci a yi ba. Taron suna bai ci a yi ba. Kuka karo duk da sunan addini, duk shi ma nafila tallaka ne? Shi ma nafila tallaka ne? Malamin bidiya, ka ji tsoron Allah, wallahi. Ji tsoron Allah, malamin bidiya, ku daina batar da mutane. Akwai ranar kin dillancin kura, akwai ranar tsaya gaban Allah ya tambaye ka, shin abu kaza da kace mutane su yi addini ne? Na aiko annabi na da shi? Kawo inda na aiko annabi na da shi. Tabbas za a yi wannan tambayar. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Ci gaba, malam. Su suke wahalar da mu, malaman bidiya, su ne sai ta bata addini.
A wani kuma tambayar mutum wai na matsayin mutumin da ya yi azumi, lokacin shan ruwa sai ya fara shan sigari.
Ya fara shan sigari, wato ya buɗe baki nan da sigari. To amma ita taba ai ko ba lokacin shan ruwa ba haramun ne shanta. Me yasa ta zama haramun? Tana cutarwa. It is harmful in the body. Tana cutarwa taba. Haramun ne mutum ya sha taba. Tana cin huhu, tana cin hanta, tana sa warin baki, tana sa warin jiki, takan sa baki, takan hana cin abinci, takan sa jan idanu, tari. A to an ta ci huhu ba dole ka yi tari ba. Don ka ji ana tari yana da alaka da huhu ne. Haka na ma shan taba haramu ne, balle kuma ka yi buɗe baki da haramun. Ka yi buɗe baki da haramun, Allah ya shirye ka. Mu je, Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka.
Kuma tambaya yana cewa wannan na sa shi a addu'a saboda wai matar ɗan uwansa, ko wansa ne ko ƙaninsa, ta sirrice shi, yanzu baya zuwa wajen mahaifiyarsa kuma baya gaisa da ita.
To Allah sauwaƙa, wannan musiba ne. Kun ji? Wai yana da ɗan uwa ne, amma matarsa ta mamaye shi, matan ɗan uwansa. Yana da ɗan uwa, uwarsu ɗaya, yana jin ubansu ɗaya. To amma ɗan uwan matarsa ta mamaye shi, ta katange shi, bai da kataɓus, sai abin da ta ce masa, wato mijin hajiya dai kawai dai. Har ma mahaifiyarsu menene? Baya gaishe ta, saboda matar ta hana. Wannan shine musiba ga mutum. Shine musiba ga mutum. Yana daga cikin wanda Allah ba zai kalle su wani tashin kiyama, mutumin da ya fifita matansa akan mahaifiyarsa, wanda Allah ya fushi da shi. Mahaifiyarka bai tace sanadin zuwanka duniya, da bata zama sanadi ka zo ba, matar ma da bata ganka ta aure ka ba, kuma akan ta ne ka saba da sanadinka. Wannan hidaya ta shi addu'a kamar da ya faɗa, Allah ya yi masa, Allah ya yi masa. Wallahi musiba ne matan mutum ta mamaye shi, ta hana shi kataɓus. Wata mata za ta iya raba shi ma da ƴan uwansa, kai wata mata iya hana shi ma addini. Inda za ta ce masa kar ka zo Dutsen Tanshi, ba zai zo ba. Da za ta ce masa aske gemunka, ni ba ni son gemu, wala da ya aske ba. Da za ta ce sake suturanka, wala da ya sake. Wannan musiba ce, wallahi musiba ne, Allah ka tsare mu. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Allah ya ce kiwama, shugabanci, jagoranci na namiji ne ba mace ba. Wa alfa ya sayyidaha ladal bab. Namiji shine sayyid, shine sayyid. Allah ka tsare mu, Allah ya shirye shi, Allah ya kwato shi. Sai dai mu ce Allah ya kwato shi, mutum da an riga an kama kansa. Allah ya kwato shi, Allah ya sa ya samu yancin sa. Takaici.
Wannan tambayar wai hukuncin cin waɗannan dabbobi da ungulu da zanɗe da shamuwa.
Cin kura halal ne. Akwai hadisi cikin Tirmidhi, cin kura halal ne don ita ma abun farauta ne. Zalbe shi ne mai dogon wuyan nan ko? A ni ban ga inda aka haramta cinsa ba. Kuma duk da baka ga an haramta cinsa ba, to yana cikin halal. An gane wannan? Amma kamar angulu an ce tana cin ƙazanta ko? To dabban take cin ƙazanta ko tsuntsu ne ko ba a ci inda yana cin ƙazanta. Ga kuma fika tana farauta. A shamuwa ni ma ban ga inda aka ce kar a ci ta ba. Ni ban karanta ba gaskiya. Yawa, gani ba. Na'am.
A wannan tambayar kuma batun cewa idan mutum ya sa aka yi masa addu'a, zai iya yanka, zai iya haɗa da don neman tabarruki da
Eh, amma dai shi yasa kansa. Idan an masa addu'a ya yanka ya yi sadaka don Allah ya karɓa, eh dai za a ce halal ne, amma ba sunna ba. Ba sunna ne duk lokacin da aka yi maka addu'a kai kayi yanka ba, a'a. Amma in ji daɗin kansa ya yi daidai da kuɗi, gobe ma yanka mana kaza ka kira mu ko saniya kira mu, za mu zo mu ci. Halal ne haka, ba laifi ba ne. Amma dai ba za ka ce sunna ba ne ba kuma. Sunna yi da abin da manzo Allah ya yi dawwama yana yi. Yawa, ci gaba.
Wannan kuma tambayar ya ce mene matsayin kafa wato ma'aikata ta wasanni zalla?
Ma'aikata ta wasanni a kafa ta? A wani aikin zamani ne. A shari'ar musulunci zamanin manzo Allah ba ma'aikatan wasa. Amma da ke Yahudawa sun ɗaure ma wasa gindi, duk wata ƙasa ta duniya akwai ministan wasa. In a jiha ne akwai kwamishinan wasa. Yanzu har Saudi Arabia kun san suna da a ma'aikatan wasa. Amma zamanin manzo Allah ina, afa hasibtum annama khalaqnakum abasa wa annakum ilayna la turja'un. Allah ce kuna sana halice ku dan ku yi wasa ne? A yanzu Yahudawa ba abin da suke so kamar harkan wasa. Sai za yanzu aka ɗauki wani ɗan Ghana ko ɗan Najeriya ko ɗan Afirka, sai ka ji ana biyansa millions of dollars akan wasa. Sai za ga duk yanzu yaranmu hankali Europe, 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 su biya wasa. Su je a raunana musu addininsu, a haɗa su da Turawa, su riƙa kitso kamar kafirai. Ko ba haka ba ne? Har musulminsu. Yawa. Sai za ka gama kai, ka san wasa ma yanzu ya zama mulkin mallaka? Wala yanzu wasa ya dawo mulkin mallaka a duniya. FIFA, ƙungiyar ƙwallo ta wasa ta duniya, wala za ta iya saka wa Najeriya takunkumi akan wasa, kuma dole ta bi, ta sa mata ƙa'idodi, dole ta bi. Allah ka tsare mu. Kuma ba wani wasa da ba wani taro da yake da armashi a duniya yanzu kaman wasa. A Qatar kasan biliyan na, how many billions aka kashe na dollars akan wannan wasa din? Kuma kafin a ba wa ƙasar kuma ta yi, sai ta ba da cin hanci, ta ba da cin hanci, ta ba da cin hanci, ta yi gine-ginen da ya saba musulunci ma, kafirin sun zo sun gani in sun yadda tukunna. A yi gidan giya, a yi gidan giya, a yi masaukin mata, a yi kaza, a yi kaza. Kai, Qatar ne ma ta ɗan yi turziya, ta ɗanki wasu, ta ɗanki waɗansu abubuwa, amma giya lokacin ta kan zama halal ne a shata, karuwan duniya su taru a wurin, 'yan daudun duniya, 'yan luwaɗi su taru a wurin. Qatar ne mata ta ɗauko, aka ɗauko 'yan daudu ɗin, 'yan luwaɗin, ta da jirgin sauka ya ɗauko daga Germany. Ai an ɗauko 'yan daudu ɗin da zuwa a yi ta luwaɗi a hotel hotel. Qatar ita ta yi ƙoƙari ta hana. Giya kuma da za a buɗe a riƙa sha free, ta hana. Eh, a daimin nan ma da bayan ya taso ya kusan sauka tukuna ta hana. Amma da farko ta ce za ta hana, da ba bai ma kasan ma damar ta ɗauki wasan ba. Haka nan Yahuda sun kama duniya ta hanyar wasa, ta hanyar Majalisar Ɗinkin Duniya, duk sun kame ta. Mu musulmi muna bacci, muna ta bacci, muna gwarti, ana ta bin su ma, ana ta bin su. Har ma ƙasa wai yanzu in an hana shiga wannan wasan ma kaga tana ta roƙo, tana ta roƙo, har ma wai za ta yi ƙara, za ta yi ƙaran FIFA an hana ta shiga. Kuma akwai kuɗaɗen ba da ƙasa ake cajan su ba ake saka ma wannan ita FIFA ɗin. Kai, wato duk lalacewar musulmi ne, musulmi sun lalace, babu, ba kishin addini, ba kishin ƙasa. Mun zo muna bin kafirai, muna bin kafirai su sa mana dokoki a wasa, su sa mana dokoki a tsarin banki, tsarin kuɗi, su sa mana dokoki a tsarin saye da sayarwa, a tsarin siyasa, su sa mana dokoki, duk komai su ne. Siyasan ku su suka tsara, tsarin bankin ku ba musulunci su suka tsara, ko gane ba ne, tsarin protocol su suka tsara, tsarin shige da fice su suka tsara.
Tsarin komai kafirai suka tsara, mu namu bi ne kawai, kaman ba musulunci tir. Allah ya wannan babu da manzo Allah zai dawo dai sha mamakin musulmi wannan zamani. Mu kawai mun zama raƙumi da akala, bi kawai muke. Yan boko kuma, yan boko mu ba sa tunanin shin wannan ya dace da musulunci, bai dace ba, shari'ar mu za ta karɓa, ba za ta karɓa ba, ba ruwan su, bi suke yi kawai a makance. Tsarin malanta ma sa su mai da shi. Yanzu ba gani wai da ɗan jarida da wani ma'aikacin gwamnati zai koya maka yadda aka yi wa'azi, zai ce ka faɗi kaza, kar ka faɗi kaza, bai kamata ka faɗi kaza ba. Karantarwa da muke bani, akwai jami'in tsaron da naje yake cewa, "Malam, ai ya kamata ka ce kaza, ka ce kaza." Nace, "To sannu malam, sannu malam." Nace, "To ɗauko littafi ka karanta mini, amma ba za ka gaya mu afe da ka ba. Littafi nake karantawa, kai ba ka mun wani littafin ka karanta mini." Kuma sai tsaya dir haka, ce sai ka karanto mini. Wai yanzu wai da ɗan jarida, wai ɗan jarida wai zai ce ga abin da ya kamata ya wuce, ga abin da bai kamata ya wuce ba, da jami'an tsaro da 'yan siyasa suna ce wai malami ba, wai shi ne ce ga abin da za ka faɗa, ga abin da bai kamata ka faɗa ba. Dan Allah akwai adalci? Ina yi karatu in karanta a littafi, Allah ya ce, annabi ya ce, in zo in watsar in ɗauki ra'ayinka, almajirin bature ko? To ko da ke lalacewar malaman ne, a lalacewar malaman ne. Ba shi ne wani turan wani kaset ɗin Albani ba, Allah ji kansa, wai yana zaune ne ko yana karantawa ne, sai wani kwamishinan 'yan sanda suka taɓa yi ko a Kaduna ne, sai ya ce masa, "Ka zo, ina neman ka," wa Albani. Sai ce, "Yaya haka? Ni kanin ubanka ne? Haka ka zo ina kana nema na, ni kanin ubanka ne?" Na ce in kai, ya ce, "In kai kana shugabancin 'yan sanda, ni na shugabancin al'umma ne. Kawai kawai ka ce in zo?" Ya ce sai hankalin sai ya tashi, ya haka? Ya haka ne mana. Ya ce, "A ina kira ka ne in baka shawara." Ce, "In baka shawara kuma sai na zo?" Ya ce, "To ai shawara consultancy ne, sai an biya ka biya ni. Tunda shawara kake so in baka, yadda ka tafi da mulkin ka." Kawai sai Albani ajiye waya. Ta yi ba mutunci ma. Kawai ka kira malami ka ce zo ofis ɗinka ya baka shawara, kai baka zo gidansa ba, kai baka mutunta shi ba, kawai ka ce wai ya zo. Albani ce, "Ni kanin ubanka ne?" Ko ba ka ba ne? Ga kaset ɗin gashi nan, kuna son tura mu, gashi na waya ta, abin da ya faɗa ke. Na ce wani abu sai su Albani, ba tsoro ba shakka. Kuma wallahi ko yawancin kasan malaman su suke zuwa darajar su, ana faɗa da ɗan rawanin su gugu kuma ya je na irin abin nan. Ba aiki kake masa ba, ƙarƙashin sa ba. Albani ya ce in na yi laifi ne ka zo kai arresting ɗina, doka ta baka wannan, amma ba laifi ne ba haka kawai ka ce ka zo, Albani na neman ka ofis ɗina, ya ce ni kanin ubanka ne da za ka kira ni? To wani lokacin laifin malamai ne. In na laifi zo kama ni, amma kuma kai kake neman shawara, consultancy, kuma ni ne ta son zo ofis da reni ko saboda malaman addini su ba su daraja. Kiristoci suna yi wa fasto hakan nan. Wani fasto ne da ɗauki wake, wani ɗan sanda ne da ɗauki fasto kawai ya kira wayan fasto ya ce, "Fasto, ka zo, ka zo, ina wurin." Akwai kaset ɗin da yake yawo, Jonathan har durkusa ya fasto yake yi, ko ba ku gan shi ba mane? Da tsirara ma mu mun gani. Amma sai na shugaban kasa, o sai malamin addini bai daraja saboda ka samu dan wani kakinka, wanda ni ma da fannin yan sanda na shiga ana wuce kwamishina ma na wuce. Kuma ka zo kawai rana ɗaya ka zo ka kira ni. Wallahi ba sa mutunta mutane. Allah ya sauwaka. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.